Barkanmu da kasancewa cikin shirin sanannu 10 waɗanda suka kawo wa jihar Kano gagarumin ci gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa na kawo ƙayatattun shirye-shirye ta Erosta TV 247.
A wannan rana cikin shirin sanannu 10 mun ɗauki kati mai lamba 1 ɗauke da sunan Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
An haifi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar 21 ga watan Oktoba 1956 a garin Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano. Ya halarci makarantar firamaren gwamnati ta garin Kwankwaso, sai ya wuce makarantar sakandaren kwana ta garin Gwarzo, daga nan ya wuce makarantar ƙere-ƙere da ke garin Wudil. Daga nan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya wuce makarantar Kaduna Polytechnic, inda ya sami shaidar diploma guda biyu, wato National Diploma da Higher National Diploma. Ya yi digirinsa na farko a Burtaniya a Middlesex Polytechnic a shekara ta 1982 zuwa 1983 da kuma London Brown University of Technology a shekara ta 1983 zuwa 1985, a inda ya sami shaidar babban digiri a wannan makaranta. Mafi yawanci inda Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi karatu shine yake zama shugaban ɗalibai, sannan ya taɓa zama shugaban ɗalibai na jihar Kano. Kwankwaso ya fara aiki a 1995, inda ya fara aiki a hukumar ruwa ta jihar Kano, wato Kano State Water Resource and Engineering Construction Agency, wato RECA. Ya yi aiki na tsawon shekara 17 a ɓangarori da dama, inda har ya zamto shugaban wannan ma'aikata. A shekara ta 1992 aka zaɓi Kwankwaso ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, kuma shine ya zama mataimakin kakakin majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar SDP. A wani taro da aka taɓa yi na gyaran kundin mulkin ƙasa, an zaɓi Kwankwaso a matsayin wakilin jihar Kano. Ya shiga jam'iyyar PDP a shekara ta 1998. An zaɓi Kwankwaso gwamnan jihar Kano a shekara ta 1999, inda ya kwashe shekaru 4 akan wannan kujera ta gwamnan jihar Kano. Kwankwaso ya sake nuna sha'awarsa na tsayawa takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen 2007, amma hakan bata yiwu ba, sai Kwankwaso ya kawo wanda zai yi takara a jam'iyyar PDP, wato Ahmad Garban Bichi. Kwankwaso bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen sake tsayawa takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen 2011, kuma ya yi nasarar kayar da jam'iyyar ANPP. An yi zaɓen a ranar 26 ga watan Afrilu na shekara 2011. Kwankwaso na daga cikin gwamnoni guda bakwai, wato G7, waɗanda suka fita daga jam'iyyarsu ta PDP tare da sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. A watan Yuli ne a shekara 2003 Olusegun Obasanjo ya naɗa shi a matsayin ministan tsaron ƙasar Najeriya. Kwankwaso ya zamo sanata a shekara ta 2015, inda ya wakilci Kano Central cikin jam'iyyar APC. A shekara ta 2018 ya fice daga jam'iyyar APC, inda ya sake komawa cikin jam'iyyarsa ta PDP. Kwankwaso ya kawo abubuwan ci gaba masu tarin yawa, musamman ɓangaren taimakawa matasa wajen ba su ingantaccen ilimi. A lokacin yana gwamna, ya yi amfani da damar wajen fitar da matasa ƙasashen waje, inda suka ƙaro ilimi mai zurfi. Hakan ya sa ya buɗe Kwankwasiyya Foundation domin ci gaba da ɗora ayyukan alkhairi, musamman taimakawa matasa wajen fita ƙasashen waje su samo ilimi mai zurfi. Hakika ya kawo gagarumin ci gaba a jihar Kano wanda al'umma ba za su taɓa mantawa ba. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin wanda za mu ɗauko muku cikin sanannu 10 waɗanda suka kawo jihar Kano gagarumin ci gaba.
Kada ku manta ku yi mana subscribing, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga nan Erosta TV 247.
Domin ƙarin bayani ko tambaya cikin shirin sanannu 10, za ku iya kiran mu a 090 35 30 21 24, wato 09035302124.